Muna godiya sosai da wannan aiki da an kama wannan makaranta, kuma da ma muna shan wahala kan idan lokacin sallah lalu sama ma yaran ruwan da za su yi amfani da su. To cikin iyawa Allah, Allah ya kawo wannan cibiya mai albarka ta muna wannan aiki. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma mun yi farin ciki sosai ƙwarai da gaske.
Masha Allah. To, iya wannan matsalar ce ta ta ruwa, ko akwai wata matsala da ita wannan makaranta ta ku take fuskanta?
A ba iya wannan matsalar ruwa ɗaya ba. Gaskiya muna fuskantar matsalar wuta. Ba mu muna da matsalar wuta gaba ɗaya. Makaranta tun da an ka gina ta har yau ba ta da wuta. An dai wiring ɗin 5 5 kawai, amma ba waya ciki, ba gwalab gwalab, ba fanka. Yara ga yara da yawa, ɗalibi sama ga 500. To ana haka nan dai a ta hita da mahici, wasu da littafi, wasu da komi ma dai haka ake fama. Har yanzu dai abun ba samu wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓa da wannan aiki ba. Muna fata waɗanda sun ga wannan magana da su taimaka wa su gyara gobensu, su yi ma makaranta wannan ƙoƙari, su mata wannan aiki. Da farko su waɗannan baiwa Allah ko waɗannan bayan Allah da suka sadaukantar da dukiyarsu ga wannan aiki, muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya maye musu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ya zamo sanadiyar tsirarsu duniya da lahira. A kuma wannan duk wanda ga duk ko daga wace ƙasa ko da wani ko daga ina ne, idan mutum zai iya ga cibiya nan ne zai iya taimaka ma wannan makaranta, ana buƙata.